Gwamnatin ƙasar Birtaniya ta koka sakamakon kiran da waɗansu iyalai suka yi na neman agaji sakamakon maƙalewar gawar wani daga cikin ahalinsu. Gawar wani sojan ɗan ƙasar Birtaniya mai shekaru 22 da ya shafe tsawon watanni guda 7 a yashe a yankunan ƙasar Rasha biyo bayan gwabzawa da aka yi tsakanin sojojin na haɗin gwiwa na ƙawance da kuma sojojin ƙasar Rasha, wanda aka tabbatar da an kashe shi tare da rakiyar waɗansu abokanansa guda uku. Iyalan mamacin sun koka inda suka bayyana sunan mamacin da Alexander, wanda ya kasance mai shekaru 22 lokacin da yake fafatawa da sojojin ƙasar Rasha a bakin iyakan ƙasar Ukraine, inda aka tabbatar da cewa an kashe shi yayin da gawarsa take yashe har tsawon watanni 7 an kasa samun damar da za a dawo da koda gangar jikinsa ne zuwa gida. Sai dai wasu rahotanni sun ayyana cewa an kashe Alexander ne tare da waɗansu abokanansa guda uku lokacin da suke fafata da sojojin ƙasar Rasha a bakin iyaka, yayin da wani jirgi mara matuƙi na ƙasar Rasha ya farmake su tare da yin ajalin rayuwarsu. Ragowar dakarun sojin da sojan yake cikin rundunarsu sun ayyana shirin ceto gawar matasan sojojin a matsayin wani babban abu mai wahala wanda an sha ayyanawa sau tari, amma ana gaza iya cimma nasarar ceto su. Tsohon kwamanda Gam Rizi a Ukraine ya ayyana cewa an ƙaddamar da wani shiri inda aka tashi tawagar agaji domin ceto gawarwakin, to sai dai lokacin da suka shiga domin shirin fara safarar gawarwakin zuwa iyakokin Ukraine, daga baya ya ayyana cewa sojojin ƙasar Rasha sun gano shirinsu, inda daga baya suka fara farmakar su ta hanyar harbin su da bindigogi. Jagoran ya ci gaba da cewa an sake yunƙurin ceto gawarwakin a karo na biyu, sai dai sojojin ƙasar Rasha sun laɓe tare da sanya ido a guraren yayin da suke shirin kota kwana da jirage marasa matuƙa domin ƙara farmakar duk wanda ya shigo guraren domin ceton gawarwakin. Sai dai uwa ga mamacin ta bayyana cewa tsawon wannan lokacin da aka ɗauka gawar ɗanta tana yashe a filin daga, tana fatan a samu nasarar dawowa da gawar ɗan nata gida domin a yi mata sutura cikin mutunci kamar yadda aka saba yi wa kowane mamaci a cikin yankin ƙasar ta Ukraine. So amma a cikin wani labarin guda kuma, ƙasar Isra'ila ta ci gaba da ƙaddamar da hare-harenta akan manya-manyan gine-gine da ke cikin zirin Gaza, yayin da aka ayyana a ranar Asabar ƙasar ta ci gaba da aikewa da saƙonnin rarraba takardu daga sararin samaniya ta hanyar amfani da ƙananan jirage, inda take umartar dukkan waɗanda suke cikin manya-manyan dogayen gine-gine a cikin Gaza da su ƙauracewa guraren gidajensu domin sojojin ƙasar ta Isra'ila suna dab da shirin fara kai farmaki akan manya-manyan gine-ginen. Sai dai a baya-bayan nan rahotanni sun tabbatar da cewa manyan jiragen ƙasar Isra'ila sun fara ƙaddamar da farmaki akan manya-manyan gidaje kamar irin su Al-Susi Tower, wata wadda ta kasance babban gini mafi girma a cikin yankin nazirin Gaza, inda aka tabbatar da harin ya samar da mummunan barna a lokacin da aka ƙaddamar da shi. Kafin harin na yau, an tabbatar da dakarun sojin na ƙasar Isra'ila sun kai hari kan wani babban gini wanda ake kira da Almushta Tower, wanda shi ma suka rushe shi tun daga ƙasa har zuwa samansa. Sai dai ƙasar ta Isra'ila ta bayyana zarginta akan cewa waɗannan manyan manyan gine-gine da take rushewa a baya-bayan nan suna da alaƙa da ƙungiyar Hamas, inda ta ayyana cewa a cikin gidajen ake shirya hare-haren da ake kai mata tare da samun hanyoyin tserewa ta ƙarƙashin ƙasa. Bayan waɗannan hare-hare, ƙasar Isra'ila ta ƙara fitar da sanarwar cewa za ta rushe Al-Rusha'a Tower, inda ta ayyana cewa waɗanda suke zama a gurin tare da waɗanda ke makotaka da ginin su ma su hanzarta ficewa kafin zuwan farmakin na baya-baya.